Fa'idar hana saurin inzali da ƙarin kuzari da magance saurin kawowa cikin sauƙi tare da wannan haɗi na citta da zuma. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure namu mai albarka na Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, wannan fa'idar da zan yi bayani tana ɗaya daga cikin fa'idoji waɗanda suke mujarrabun kuma masu sauƙin haɗawa. A duk inda kake wannan fa'ida ba za ta yi maka wahalar haɗawa ba, kuma insha Allah in dai ka gane wannan laƙani, babu kai babu wani saurin kawowa ko rashin ƙarfin gaba. Idan kana fama da wannan matsala, maza ka garzaya ka samo citta ɗanya da kuma zuma. Citta ɗanya da zuma, wanda a duk inda kake waɗannan ba sa wahala. Da farko za ka samo citta ɗanya babba guda ɗaya, za ka kankare bayanta, za ka sa a turmi ka daka ta. Bayan ka daka ta, za ka samo ruwa ƙaramin kofi, za ka zuba ta a ciki, za ka bari ta jiƙu tsawon minti 10, sannan ka sa rariya ka tace, ka kawo zuma mai kyau, cokali ɗaya babba, ka zuba a cikin wannan haɗi, sannan ka juya da daddare minti 15 kafin a je ga iyali a sha wannan haɗi. Amma wannan haɗi idan kana da ulcer za a yi babu kai. Muddin kana da ulcer wacce take tana da ƙarfi, tana yawan tayar maka, wannan fa'idar kar ka yi amfani da ita, domin citta musamman ɗanya tana daga cikin nau'ikan abubuwan da sukan iya tada ulcer. Saboda haka, domin kaucewa wannan, wanda yake da ulcer kar ya yi amfani da wannan muddin ya san tana takura masa sosai. Amma idan kana da ulcer wacce ba ta da ƙarfi sosai, za ka iya amfani da wannan fa'ida insha Allahu ba tare da wata matsala ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan idan kuna jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, domin wannan shi zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shiri ba tare da ka rasa shi ba. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.